Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro. Game da ci gaban tarihin Annabi Muhammad da amincin Allah sabbata gare shi daga wannan channel mai suna Komai da Ruwanka MMY. Wannan zai kasance shi ne karo na tara ko kashi na tara. Inda muka tsaya, inda muka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun je Ɗaifa, inda shaidanu da kuma ainihin tsageru Ɗaifa suka aikata abin da suka aikata shi tare da shi da Zaidu, inda suka taho suka dakata a wannan gona ta wasu mutanen Makka da ake kira Utubatu da Shaiba. To a nan muka dakata, yanzu za mu dora insha Allah. Ganin halin da suke ciki, har masu gonar Utubatu da Shaiba suka ji tausayin su, suka kawo musu abinci inabi, suka yi godiya. Bawan da aka yi aiko ya kawo musu abincin ana kiransa Addas. Da miƙa musu abinci sai Annabi ya shiga bayyana masa musulunci. Malam, ka lura da wannan al'amari, dubi fa halin da yake ciki. Nan take ba wannan ya musulunta. Daga wannan gonar ina kake zato Annabi ya nufa? Kowa zai ce gida, don kuwa kowa zai ga inda shi, don kuwa kowa zai ga inda shi ne da can ya nufa. Amma Annabi Muhammadu ya dame shi Allah subhanahu gare shi mai riƙon amana, shi ba gida ya nufa ba, sai ya nufi wani wuri wai shi na hala. A can kuma ya samu ya musuluntar da waɗansu manyan manyan wurin. Wannan shi ya zama kamar share bakin cikin abin da ya faru gare shi a Ɗa'ifa na rashin samun kowa, ba na azabtar da aka gwada masa ba. Wannan baya bakin ciki da shi, wato ba na azabtar da shi da aka yi ba, wannan baya bakin ciki da shi. Wannan tafiya ta Annabi Muhammadu zuwa Ɗa'ifa tana ba kowanne malamin tarihi na duniya mamaki. Wani mashahurin bature Kirista wanda ya yi suna ƙwarai ga sanin tarihin Annabi Muhammadu tsiya da amshin Allah su tabbata gare shi, William Muir, cikin katon littafinsa da ya rubuta da Turanci akan tarihin Annabi Muhammadu tsiya da amincin Allah su tabbata gare shi, da ya zo ga wannan wuri, ga abin da ya ce: ba shakka akwai abin mamaki ga jaruntakar da Muhammadu ya nuna ga yin wannan tafiya zuwa Ɗa'ifa. Mutum ya tashi kadai, ga shi ya san danginsa ba duk sun tsane, ya san danginsa duk sun tsane shi, balle waɗansu, amma ya nufi wani birni na waɗansu mutane daban da sunan Allah a baki, ya ce wai birnin nan da ke bautawa gumaka shi zai kira shi kaɗai, shi ya kira su shi kaɗai ga tuba da komawa ga bautawa madaukin sarki Allah. William Muir ya ce ba shakka wannan ya nuna ƙarfin imanin Muhammadu ga wannan kira da shi ke yi. Ba shi yiwuwa ga mai karatun tarihi ko mai rubutun tarihin Annabi duka ya wuce wannan wuri bai taɓo babban lamari da zan faɗa ba wanda ya auku ga Annabi a cikin wannan shekara, shine labarin Isra'i. Labari ne wanda a da na ga kamar zurfinsa zai wuce zurfin tunanin irin mutane da nake rubuta wannan littafi domin su, wato 'yan yara da mata, wato da kamata waɗanda ba su sami yin karatu mai zurfi ba. Amma duk da haka darajar labarin Isra'i da Miraji da girmansa a cikin tarihin Annabi ya fi ƙarfin a ƙetare shi, komai wuyar fahimtarsa da yara za su yi ko manya. Duk kowanne mashahurin littafi na siyari tarihin Annabi ba wanda ya saba da cewa cikin dare da aka kira daren Isra'i, maɗaukin sarki Allah ya tafiyar da Annabi Muhammad ya da amincin Allah sabbata a gare shi daga Masjidil Haram, masallacin Makka, zuwa Masjidil Aqsa, masallacin Baitul Muqaddas. Daga nan kuma Allah a cikin ikonsa ya ƙara tafiyar da shi zuwa sama. Shi ake cewa Mi'raji. Ku lura, Allah ba sama yake ba, Allah ba inda ba shi. Ya tafiyar da Annabi zuwa sama domin kawai saman ya nufa ya tafiyar da shi, Da ya nufi tafiyar da shi zuwa ƙasa ne, da can zai tafiyar da shi, domin ga Annabi Musa da shike shi a dutsen Sina aka nufi munajati da shi, a can aka yi. Wannan labari na Isra'in Annabi ya da amincin Allah sabbata a gare shi, za ka same shi a kowanne littafi da aka rubuta na tarihin Annabi. Asali ma ga shi nan a cikin Alƙur'anin Allah mai tsarki. A maganar Isra'i mun gaya muku ba saɓani, ga shi nan cikin Alƙur'ani. Abinda sabon Annabi suka yi saɓani a kai guda ɗaya ne tak, shine yalla da ruhi ne kawai Ubangiji ya tafiyar da Annabi zuwa sama a wannan dare ba da gangan jikinsa ba, ko kuwa har da gangan jikinsa aka tafiyar da shi. Waɗansu sun ce da gangan jiki ne, waɗansu kuwa suka ce a'a, da ruhi ne, gangan jikinsa bai rabu da wurin da yake kwance ba. Aishatu matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ita tana cikin waɗanda suka ce da ruhi ne. Ta ce a daren da Annabi ya yi Isra'il gangan jikinsa bai rabu da wurin da yake ba kwance. Mu'awiya kuma ɗan Abu Sufyan shi ma in an tambaye shi labarin Isra'il nan yakan bayyana cewa da ruhi ne ba da gangan jiki ba. Sai dai fa abin da annabawa suka gani a mafarki kullum haka abin yake. Har shi Abu Sufyan yakan jawo ayoyin Alƙur'ani waɗanda ya dogara da su da tabbatar da cewa da ruhi Annabi ya yi Isra'i ba da gangan jiki ba, kamar yadda aya ta 102 cikin sura ta 36 Abu Sufyan ya ce wahayi daga Allah yakan zo ga annabawa a farke kuma yakan zo musu suna barci. Wato a ƙaulinsa da Nana Aishatu matar Annabi ya da amincin Allah sabbata a gare shi, Annabi gani abin da Annabi ya gani a daren Isra'i a halin yana cikin barci ya gan shi da ruhinsa. Iyakar inda za mu tsaya ga wannan magana kenan. Iyakar sanin kowa dai a wannan dare na Isra'i Allah ya ganar da Annabi Muhammadu ya da amincin Allah sabbata gare shi abin da ya ganar da shi da ɗa ko yana barci ne a lokacin ko yana farke. Cikin haluluwan nan duka biyu kuwa ba wanda yake mabuwayi ga ikon Allah, kowanne Allah zai iya aikatawa. Allah yana iya Isra'i da shi a halin yana farke, ya tafiyar da shi da ruhinsa da gangan jikinsa. Allah yana iya Isra'i da shi a halin yana barci, ya tafiyar da shi da ruhinsa, ya bar gangan jikinsa kwance bisa gado. To, duk cikin halayen nan guda biyu kowanne aka yi Isra'i da Annabi, in ka dubi al'amarin sai ka san lalle akwai aya ciki wadda za ta ƙara shiryar da kai ga wato wacce za ta ƙara shiryar da kai ga tabbatar da cewa lallai maɗaukin sarki Allah shi kaɗai yake, ba ya da abokin tarayya. To, da dai Ubangiji ya ga sharri iri-iri da azaba iri-iri sun tasamma Annabi Muhammadu tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, sai ya saukar da aya ta 94 zuwa aya 96 a cikin sura ta 10. Ciki aka umarci Annabi da ya iya da abin da aka umarce shi, kuma aka ba shi izini ya bijira ga mushrikai, aka kuma ƙara sanar da shi ana kiyaye da shi. Ba shakka musulunci ya kawo babban sauyi ga tunanin ɗan adam na lokacin. Yaya ko Qurayshawa za su kasa ƙin zancen Alƙur'ani, gashi Annabi ya zo da shi yana kiran mutane su yi imani da shi, alhali kuwa shi Alƙur'ani sai cewa yake yi su rabu da mummunan abubuwan waɗanda suka kallafa wa kawunansu. Kuma shi Alƙur'ani baya bambantawa daga matalauta da masu arziki. Maimakon ya nuna cewa mai arziki ko mai sarauta ko jinin wane suka fi daraja, Alƙur'ani sai bayani yake sani wanda ya fi ku takawa shine wanda ya fi ku girma a wurin Allah. Ga ayan nan a suratul Hujurati, ita ce aya ta 13. In kana so ka ga lafazin na asali, abin da ake cewa takawa shine abin da Allah ya umarce ka da yi gwargwadon ƙoƙarinka da barin abin da ya hane ka da shi. To, tun sa'ad da Aka umarci Annabi da ya fito fili ga kiran jama'a zuwa musulunci, sai ya kama bin hanyoyin fatake masu shiga Maka, yana kiran bakin nan zuwa ga karɓar musulunci. Banda wannan kuma, kowace shekara in Larabawa na ƙasa na ƙasa sun taru a Ka'aba domin irin hajjin su na lokacin, shi kuwa sai ya yi ta bin su yana kira ga bauta wa maɗaukakin sarki Allah. Ko yaushe Annabi ya da aminci Allah tabbata a gare shi in ya tari ayarin fatake yana yi musu wa'azi, sai Abu Lahab ya riƙa bi yana karyatawa. Wata rana Annabi ya tsaya Mina kan hanyar fatake kamar yadda ya saba, suna wucewa yana kiran su kabila kabila, yana cewa: "Ya ku kabilar wane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Allah ya umarce ku da ku bauta masa shi kaɗai, ku rabu da bauta wa gumaka, ku ba da gaskiya gare shi. Ni kuwa ku sani manzonsa ne, ku gaskata ni, ku bar ni har in gaya muku saƙon da ya aiko ni da shi zuwa gare ku." Yana gamawa sai Abu Lahabi da ke biye da shi ya karɓa ya ce: "Ya ku kabila kaza, kada ku yarda da maganarsa. So yake wai ku kwance bautawa allolinmu su Lata da Uzza, ku koma ga wannan sabon addini da ya ƙago da biɗa da bata. Kada ku yarda da shi, kada ma ku tsaya sauraron sa, ku wuce abinku, mahaukaci ne. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Malam, ka ji jawabin manyan kafirai. Ya Allah, ka da tsira ga shugaban Annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya rigaya, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shiryarwa ga tafarki mai daidaici. Shekara ta 11 sauka annabci a gare shi, a cikin taryar fatake da yake yi sai ya gamu da Larabawa waɗanda suka fito daga birnin Yasrib. Shi kuwa ko a sa'an nan mashhuran birni ne, gashi nan arewacin Maka. Wannan birni shine daga bisani aka riƙa kiransa Madina, shine birnin Madina na yanzu wanda alhazai ke ziyarta. Allah ya nufa tun fil azal ashe nan ne zai zama fadar musulunci. A cikin wannan gamuwa, Annabi ya da amincin Allah tabbata a gare shi, Allah tabbata a gare shi, ya samu ya musuluntar da waɗansu 'yan mutane kaɗan daga cikin waɗansu kafirai waɗanda suka zo daga Madina. Su waɗannan su suka koma da musulunci garin su Madina, ta haka suka zama su ne suka fara shuka shi a can. Amma ko kafin su rabu sai da suka ɗauki alkawari a gaban Annabi cewa ba za su tara bauta wa sarki Allah da bauta wa wani ba, ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su yi bizne 'ya'yansu mata ba idan sun haifa, ba za su tafiyar da hannuwansu ba, wato ba za su tafiyar da hannuwansu ba ko ƙafafuwansu zuwa ga mugun aiki, ba za su aikata wani abu mummuna ba. Da suka yi wani alkawari za su koma, sai Annabi ya gama su da wani sahabi nasa wanda ake kira Mus'ab, ya ce ya bi su can Madina ya je ya ci gaba da bayyana musu addinin musulunci, su waɗannan da suka karɓa. Da shekara ta kewayo kuma waɗansu mutanen Madina kamar mutum 73 har da mata biyu, duk su ma suka yi alkawarin sun karɓa kiran musulunci, suka koma Madina da niyyar baza wannan saƙo. Ta haka saiwar musulunci ta sami karɓuwa da kuma kafuwa sosai a Madina. Alhali kuwa ga afdalul mursalina a Maka shi bai tafi ba. Amma su kuma waɗannan Annabi ya haɗu da su ne a wurin da ya haɗu da na farko, wato Akba. Saboda haka su ma ba su rabu da shi ba sai da suka ɗauki alkawari aka sa hannu kamar yadda aka yi da ayari na bara. Saboda haka ma ne ake kiran wannan alkawarin Akaba na biyu, kamar yadda ake kiran wancan alkawarin Akaba na farko. Su kuma waɗannan ga alkawarin da suka ɗauka, mun yi mubaya'a bisa ga munji, wato mun yi mubaya'a bisa ga munji kuwa mun yarda. Mun yi mubaya'a bisa ga munji mun kuwa yarda. Mun yi mubaya'a cikin matsuwarmu Da wadatuwarmu a cikin son ranmu da ƙin ranmu, duk mu dai za mu faɗi gaskiya a duk inda muke, a cikin kiyaye al'amari na Ubangiji Allah duka, kuma ba ma tsoron zargin mai zargi. To, anan ana nan ana nan, a kwana a tashi, sai kafiran Maka, wato sai kafiran Maka suka ga dai a kowace safiya al'amarin Annabi sai ƙara ƙasaita yake yi bisa ƙasaitarsa ta jiya. Sai suka taru suka sake sabuwar shawara dai, kun san kullum sabuwa ake sakewa. Suka yi alkawari a wannan shawara za a yi ta ta ƙare, wai za su dai kashe Annabi ne ɗungum duk su huta. Sai suka ce kowace ƙabila su kawo mutum guda, a taru da dare a auka wa Annabi a kashe shi. Ta haka laifin kashe shi sai ya zama an raba, kowace ƙabila ta samu. Suka ce in har suka kashe Muhammadu kuwa, sun tabbata sun kashe wannan saboda addini kenan, wato sun kashe wannan saboda addini kenan, addinin Musulunci. Su sun yi imani a ransu cewa muddin Muhammadu ya mutu, Musulunci kuwa ya mutu kenan, domin su sun yi imani a ransu cikin mabiyansa ba mai ƙarfin tarbar tumbin dukkan ƙabilun nan na Maka in sun gama kai. Malam, lura da wannan jawabi, mai ka fahimta a ciki? Ka lura da furuci wanda ya tabbatar da ainihin tsoro da sarki Allah ya aza cikin zuciyar kowane Balarabe game da Annabi. Kaga su sun yarda shi yana iya tarbar tumbinsu, amma wani shi ba shi iyawa, Muhammadu ɗan Abdullah. Duk ku lura, wannan dabara ce wadda aka shirya a asirce ba da sanin musulmi ba, amma Allahu Akbar, Allah shi ne fiyayyen mai dabara. Ana gama kulla shawara sai wahayi ya zo ga Annabi daga maɗaukakin sarki Allah, aka sanar da shi cewa ga abin da ake kullawa, wai za a kashe shi, wato za a yi masa. Maɗaukakin sarki Allah, fiyayyen dukkan makiyaya, ya umarci Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su bata a gare shi da ya yi hijira daga Maka a wannan dare ya koma Madina. Maɗaukakin sarki Allah kuma ya umarce shi da ya sami wani ya kwanta a bisa kan gadonsa shi Annabi, don masu niyyar zuwa kashe shi a wannan dare su amince kamar shi ne ke kwance. Saboda haka Annabi ya tambaya, to wa zai kwanta a gadona? Wa ake zato ya karɓa? Sayyidina Ali, zakin Allah mai rinjaye, Aliyu an Abu Talib, ya san haɗarin da ke akwai, amma shi ya fi so ya sayar da ransa don na Annabi ya tsira. Abin mamaki, ga shi kafiran Maka na dabara su kashe Annabi, amma kuma su da kansu sun imani da sanin duk Maka ba mai gaskiya da riƙon amana kamar Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Hasali ma su da wurin kai ajiyar, asali ma ba su da wurin kai ajiyar kayayyakinsu masu daraja sai gare shi. Saboda haka a wannan dare wanda zai hijira zuwa Madina a cikinsa, sai ya ba Sayyidina Ali dukkan kayan nan da aka ba shi ajiya, ya ce ya ba masu su abinsu. Kaga kuma wani abin mamaki, Annabi ya yi imani a ransa cewa ko shi Sayyidina Ali da zai kwanta bisa gadonsa maimakonsa, Allah ba zai bari kafiran Maka su kashe shi ba. Kaga har yana masa sako, alhali kuwa zai kwanta ne a gadon wanda za a kashe. Magariba na yi, mutanen da aka zazzaɓo suka kewaye gidan Annabi. Abin kaddara, can da dare su duka sai maɗaukakin sarki Allah ya sako musu da barci. Annabi ya raba ya fita, sai na Ali ya haye bisa gadonsa. Annabi Muhammad tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi wannan hijira tare da babban abokin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Su kenan. Da za su fita, fuskar Annabi na cike da hawaye, ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce, ya Maka, duk duniya ba garin da nake so, wato duk duniya ba garin da nake ƙauna kamar ki, amma ƴaƴanki sun hana ni zama a ciki. Da wannan kalami Annabi ya yi ban kwana da mahaifarsa cikin wannan dare, ya kama hanyar Madina. Allahu Akbar.
Ya Allah, ka da tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu, mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya riga ya mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shiyarwa ga tafarki madaidaici. Kai jama'a, a wannan wuri ya kamata mu fara dakatawa mu yi zulumi, wato mu yi zulumi kuma mu yi tunani. Shin wai mai annabi ya yi wa jama'an nan tasu haka har da za su riƙa gwada masa waɗannan irin azaba shi da waɗanda suka ba da gaskiya da shi? Ba abin da ya fi musu laifinsa, ba abin da ya yi musu laifinsa kawai wai ya kira su zuwa ga addinin musulunci. Sai dai kuma ko da muka yi tunani, ya kamata mu ƙara tunani, yaya kafiran Makka kuwa za su jitu da abin da wannan lokacin alhali duk da annabi a wannan lokacin alhali duk abin da suka saba da shi shine musulunci ke cewa su daina. Musulunci ya ce su bar bautawa gumaka su koma ga bautawa maɗaukakin sarki Allah shi kaɗai. Ya ce su daina kisan juna, su daina shan giya, su daina kusantar mata ba kulawa kamar dabbobi, su daina bizne a 'ya'ya mata da rai. A wajen sha'ani da juna, musulunci ya ce wa dillalai su daina rantsuwa bisa ƙarya don a sai kayansu, a daina tarbe abinci bisa hanya ana hana shi zuwa kasuwa. Ya ce musu awo su cika mudu, su daidaita sikeli. Musulunci ya hana sayan abinci a ɓoye sai ya yi tsada a fitar a sayar. Ya hana cin naman alhanzir wato alade, da na kare, da na sujaki, da musai. Musulunci ya kira jama'a kan kowa da kowa ya yi noma. Ya ce wanda ya yi noma tsuntsaye ko mutane suka ci ya yi sadaka ne. Musulunci ya haramta ba da bashi da ruwa, ya halatta cin bashi amma ya haramta a ƙibiya. Ya yi umarni da a raba gado kowa ya samu, kada koyaushe a bar babban ɗa shi kaɗai ya danne dukiya, sauran dangi su zauna a wahalce. Musulunci ya hana yin wasici da cewa a ba wani dukkan dukiyarsa in ya mutu. Ya hana ɓoye shaida, ya hana shaida da zuwa. A wajen maganar tsafta, musulunci ya yi umarni da tsarki, wato da tsarkake wurin zama, a wanke hannu in za a ci abinci, a rufe abinci, a yi wanka, a yanke a kaifa wato farce, a aske gashi har da na hamata. Musulunci ya hana zama cikin ƙazanta, ya hana maza kusantar mata in suna haila, ya hana mutum ƙura ido ga kallon matar da ba tasa ba, ya hana mace kuma ta ƙura ido ga kallon mijin da ba nata ba. A wajen dabbobi kuma musulunci ya ce a ji tausayin dukkan dabba mai rai, a ba su ruwa idan sun ji kishi, kada a ɗora musu kayan da ya fi ƙarfinsu, in an ga sun gaji a sauke su huta. A sauke su su huta. Asali dai koyaushe kiran musulunci zuwa ga waɗanda suka ba da gaskiya da shi baya nisa da cewa a taimaki matalauta da musakai da gajiyayyu da matafiya, wato waɗanda suka bakunce ku ba su da kowa. Har kiran yakan ci gaba da cewa hatta waɗanda ba su musulunta ba a riƙa taimakon su da sadaka, tunda ba inda sun a rinka taimakon su da sadaka tun ba idan sun sanya rai ga su sami taimakon sadakar ba. Musulunci ya yi hani ga musanyar 'ya'ya, wannan ya ba da 'yarsa ga ka aura, kai kuma ka bashi taka ya aura, kamar musayar bisashe ko haja. Ya ce kada ma'aurar da ya sai an sami izinin yardarta. A wajen sakin aure kuma musulunci ya ce ko da yake Allah ya halatta a yi saki, duk da haka kuma Allah yana fushi da wannan abu. Hasali ma musulunci ya ce sakin aure shine halas wanda Allah ya fi da ke, wato gashi hasali ne halas ne amma kuma Allah baya son shi. Musulunci ya ce ko mutum ka gani zai azawa dabbarsa kaya, ka tsaya ka taimake shi. In mutum ka gani ya ɓata hanya, ka tsaya ka nuna masa, ka taimake shi. In a bisa hanya ka kaya ko wani abin da zai riƙa cutar matafiya, ka dakata ka kau da shi. In mutum ya yi maka magana za ka mayar masa, to Ka mayar masa da mai daɗi. In mutum ya yi maka sallama, ka karɓa masa da wadda tafi daɗi. Kai ko duban ɗan uwanka za ka yi, Musulunci ya ce ka dube shi da fuskar fara'a ta rahama. Asali dai Musulunci ya ce kowace gaba ta hannun mutum akwai aikin lada da ya kamata ta yi a kowace rana. Musulunci ya hana yawo tsirara, ya hana alfasha da zagi da yi da wani, da tsegumi, da gami, da zunɗe, da biɗa. Musulunci ya hana ƙarya da karya alkawari da cin amana. Ya yi umarni ga bi'ar sani kowane iri, kuma wanda Allah ya ba ya yi umarni gare shi ya bayar. Addinin Musulunci ya yi umarni da a gama shi, a gama kai, a so makwabci, a taimake shi, a yi biyayya ga iyaye, a taimake su, a yi biyayya ga sarakuna in dai ba ga umarnin da yake sabon Allah ba ne. Su kuma sarakunan da aka yi umarni a bi su, addinin Musulunci ya ce kowa Allah ya ba ikon mulkin waɗansu sa'an nan ya ƙi bi da su ta hanyar nasiha, ba zai sha ƙanshin aljanna ba. Musulunci ya hana girman kai, ya hana alfahari domin asali ko ilimi ko sarauta, ya hana riya ko alheri domin riya, ya hana cin mutuncin ɗan uwa da keta haddinsa, ya hana zalunci da lalaci da zama cikin jahilci, ya hana ruwa, ya hana kuma mubazzaranci. Musulunci ya yi umarni da a yi imani da Allah kuma aikata abubuwa na gari. Ya ce ba a ce wa mutum mumini cikakke sai in ya zama abin, ya ce ba a ce wa mutum mumini cikakke sai in ya zama abin da yake sowa ga kansa na alkhairi shi yake sowa ga ɗan uwansa. Addini duka in ka duba shi sai ka ga nasiha dai ce Ubangiji Allah ya saukar ga al'umma. Hasali dai waɗannan sun isa su sa kowa ya gane misalan irin abin da Musulunci ya kawo ta hannun wannan manzo nasa Annabi Muhammad ya da amincin Allah su bata gare shi. To duk azabar da kuka ga Annabi ya sha ko ya sha ko kuka ga sahabbansa sun sha, ba saboda wani laifi ba ne daban, a'a, laifinsu kawai yi wa jama'a gargaɗi ga abin wannan saƙo, wato ga abin wannan saƙo da sarki Allah ya aiko ga 'yan adam. To masu sauraro, a nan za mu tsaya a wannan karo na tara kenan, wato wani zai zama shine kashi na tara ko karo na tara da muke kawo muku wannan tarihi na Annabi Muhammad ya da amincin Allah sabbata a gare shi daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Insha Allahu a nan gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalam, ku huta lafiya.